اقرأ كتاب الله ترق جنانه وتنل عظيم الأجر والغفران.
8 ga watan Ramadan, shekara ta 1436 hijira na Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda shine ya dace da 25 ga watan 6 shekara ta 2015 a lissafin Turawa. Muna darasi na huɗu a cikin karatun da muke gabatarwa akan hukuncin al-ikhtilat, hukuncin cakuɗa tsakanin maza da mata a musulunci, wanda yake zuwa daga wannan masallaci mai albarka na Juma'a na Lamido Akko a garin Kumo a jihar Gombe, Nigeria. Yau za mu ɗora akan hadisai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗakar da wannan al'umma dangane da muhimmancin mace ta keɓance kanta, kar ta rinka haɗuwa da cakuɗa tsakaninta da maza. Hadisin farko riwayar Imamu Abu Huraira, riwayar Imamu Muslim. Abu Huraira ya karɓo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗa, daidai da sallah da ake zuwa masallaci ana yi. Kun ga dai ibada ce sallah, babbar ibada ita ce a azamul ibada ce. Amma a sallah ma an hana mu mu rinka haɗuwa maza da mata, in dai ba ko an zo ɗawafi ba, wannan shari'a ta halatta, ko kuma aikin hajji shi ma shari'a ta halatta mana. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana faɗa: khairu sufufin rijali awwaluha wa sharruha akhiruha, wa khairu sufufin nisa'i akhiruha wa sharruha awwaluha. Mafi alheri daga cikin sahun maza sahun farko a masallaci. Maza waɗanda suke sahu na farko su ne suke cikin alheri, su suka fi kowa alheri. Sai ku zaburar da mazajenku idan sun je masallaci su rinka zuwa da wuri don su samu sahun farko. Kada mutum ya je masallaci ya zauna a waje ko ya zauna a sahun baya, asara ce ka bar sahun gaba ya wuce ma. Manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi cewa da kun san falalar shiga sahun farko a sallah, to da sai kun yi ƙuri'a ma wajen shiga sahun. To ashe mafi alheri a sahun maza a sallah a masallaci shine wato sahun farko. Haka kuma mafi sharri a sahun maza a masallaci shine sahun ƙarshe. Me yasa? Saboda sahun ƙarshe yana kusa da sahun mata. Tunda yanda al'amarin yake, mata suna bayan maza ne. To sahun da ya zo na ƙarshe za ku ga suna kusa da maza. To kuma manzo Allah ya ce a cikin sahun maza ko a cikin sahun mata kuma mafi sharri shine sahun da yake a mafi sharri a cikin sahun mata a masallaci shine sahun da yake na farko. Kun ga an canja kenan. Na mata na farko shine mafi sharri, mafi alheri sahun ƙarshe. Me yasa aka ce sahun mata na farko shine mafi sharri? Saboda yana kusa da maza, yana kusa da maza. To wannan hadisin malamai suke cewa ashe dalili ne na cewa mace ana so ta nisanci maza. Mace ta nisanci maza, kada ta rinka haɗuwa da cakuɗuwa da maza. Akwai riwayar Imamu Tirmidhi da Imamu Tabarani, kuma hadisi ne sahihi. Abdullahi dan Mas'ud ya ruwaito, manzon Allah yana cewa almar'atu auratun fa idza kharajat istashrafaha ash-shaytanu wa aqrabu ma takunu bi rawhati rabbiha wa hiya fi qa'ri baitiha. Manzon Allah ya ce mace dai al'aura ce gaba ɗayanta. Idan an ce al'aura, abin da ba a so a gan shi, abin da ba a so ya bayyana, abin da ake ɓoye shi, abin da ake lulluɓe shi. To annabi ya ce mace al'aura ce ga baki ɗayanta. Idan mace ta fita, shaidan yana lulluɓe ta, Shaiɗan yana ƙara mata kwalliya. Ko mummunin mace in dai ta hau hanya, sai shaiɗan ya ƙara mata kwalliya don maza su ganta su fada cikin fitina. Allah ya kiyaye mu. So ya kamata ki sani, kwalliyarki da kike tafiya a titi, shaiɗan yana ƙara miki ado don ya fitini masu raunin zuciya, waɗanda suke zukatansu akwai me? Akwai rauni. Manzo Allah yake cewa mace tana fin samun kusancin rahamar ubangijinta a lokacin da take zaune a gidan mijinta. Mafi alherin mace da za ta samu da jin ƙai a wajen mahaliccinta shine tana gidan mijinta. Kin ga dai wa qarna fi buyutikunna ta kenan ta tabbata, ku tabbata ku zauna a cikin wato gidajenku. Ina fatan kuna fahimta. So wannan hadisin yana daɗa nuna mana muhimmancin wato mata su lura da gidajensu, su zauna a gidajensu, su lazimci gida in dai ba larura ba. In dai ba larura ba, a yi ƙoƙari a tabbatar ana zaune a gida, don zaman gidan nan shine zai sanya mata wato samun taufiki da dacewa a gurin Ubangiji, kamar yadda shari'ar Musulunci ta karantar da mu. Do Allah iyayena mata, wannan maganganu na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da ake karantar da mu dare da rana, da yake nuna mana muhimmancin mu kare kanmu, mu kare darajar mu, mu yi ƙoƙari mu yi aiki da shi. Zaman gidan nan alheri ne a gare ki, shine abin da zaki samu lada, ki samu kusanci da ubangijinki mahalicci. Akwai wata riwaya da Abdullahi, wato Utba ibn Amir, Allah ya kara masa yadda, ya ruwaito. Utba ibn Amir ɗaya ne daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Riwaya ce wadda Imam al-Bukhari ya ruwaito ta, haka Imam Muslim ya ruwaito ta. Ku ji wannan hadisin na Utba ibn Amir. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana jan kunnen maza, yace: "Ala la yakhluwanna rajulun bimra'atin." Ku saurara, kada wani namiji ya yadda ya keɓanta da wata mace. Kada wani namiji ya zamanto daga shi sai wata mace a wani wuri, kar a yi, in ji Annabi. Illa kana salisuhuma shaitanu. Idan kuwa har namiji ya yi irin wannan, to na ukunsu shaiɗan ne. Duk lokacin da kika ganki daga ke sai manajanki a ofis, daga ke sai shugaban aikinki a ofis, daga ke sai saurayinki a ɗaki, ya zo miki zance, kun ja ƙofa, kun turo ƙofa, an sake labule, an garkame, an kori yara, to wallahi na shaiɗan, shaiɗan ne na ukunku. Komai kuma zai iya faruwa. Shi yasa ake barna, barna ba ƙaramar barna ba a wajen zancen nan, wajen hira da ake zuwa tsakanin maza da mata, ana zuwa hira ana barna. Ya kamata iyaye su sani kuma su rinka sa ido. Yarinya ki ga ta yini tana kwalliya saboda saurayinta zai zo, tun da safe ba ta cikin hayyacinta. In an yi magana sai uwarta ta ce, "In ai yau zai zo ne, yau zai zo." Sai ka ce Ubangiji za ta fuskanta. A je a yi ta tsiya, a yi ta maganganu na rashin kirki, na ha'inci, na saɓon Allah. Allah ya yafe mana. Mu yi ƙoƙari mu gyara, a yi ƙoƙari a rage. Ya ku iyayena mata, ku tsare mutuncinku. Duk abin da za a yi, a yi haƙuri. Idan an yi auren sai a yi. Yasa shari'a ta ce idan za a yi wannan hiran, to a yi shi a buɗaɗɗen wuri. Ma'ana in za a haɗu, don hirar ma akwai alamar tambaya akan ta yi, to a yi shi a buɗaɗɗen wuri. In an ce buɗaɗɗen wuri, wurin da yake ana zirga-zirga, ba wai a je a shiga wani rufaffen ɗaki a can ba, ko kuma ya ɗauke ta ya tafi da ita wani wuri. Lalacewa ta kai ma yanzu 'yan matan wai habbin samarin suke. Yarinya ta bi saurayinta har ɗaki, sai ya gaya mata, "Za ki same ni a wuri kaza, za mu je ɗakin wane can." Za ta je ta bi shi, da yake mayya ce, mayya shugaban mayu mai bin maza. Allah ya baki daraja, ya baki kima, ya baki mutunci, ya zo gidanku ya same ki mana. Amma ina, ina, sai ta bi shi, da yake cingam ne, Na ne mata cingan makale mata. Ai an yi asara. Duk budurwar da za ta je ta bi saurayi ɗakinsa, an yi asara. Kin cuci kanki, kin cuci 'ya'yanki ma da za ki zo ki haifa, kuma baya ganin ki da kima. Wallahi wallahi ba zai ganki da daraja ba. To Allah, annabi ya hana kada wanda ya keɓanta da mace. Lalle wurin da za a zauna ya zama ana zirga-zirga, ko a falo ne ana zirga-zirga ana gani. In ma a wani wuri ne keɓantacce, a samu wani yaro mai shegen wayo a haɗa su da shi, yaro mai wayo, kuma a gaya masa ko an ba shi cakulet kai ya tashi daga wurin. Don haka ake, idan yaron ya zo sai a miƙa masa cakulet a ce je ka wasa. In an samu dolo sai a tura shi gaba a yi ta tsiya. A samu yara irin masu rikodin ɗin nan, wanda duk abin da aka faɗa yana ji yana ganewa, zai zo ya karanta wa uwar. In maganar Allah kuke faɗa da ta manzan Allah, ai ba za ku ji tsoron a zo a faɗe ta a gaban iyayenku ba. Ku yi haƙuri 'yan mata, na san wannan karatun ba son sa kuke yi ba, Allah Allah ma kuke in samun tsallake ne gaba, amma ita ce gaskiyar magana, ko da daɗi ko ba daɗi dai ku ji. Allah ya gyara mana halinmu. Annabi ya ce idan aka keɓanta to na ukun shaiɗan ne. Abdullahi dan Mas'ud ya ruwaito hadisi, shi ma ingantacce ne. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana faɗa cewa idza in ahabba salati inna ahabba salati almar'a ila Allah fi ashaddi makanin min baitiha zulma. Inda Allah ya fi so mace ta yi sallah a gidanta ma, ta samu wurin da ya fi ko ina duhu. Ki duba, saboda tsabar ana so ki ɓoye kanki a gidanki ma, wurin da ya fi ko ina lungu, inda ya fi ko ina duhu, a can cikin ƙuryar ɗakinki, ƙuryar ɗakinki ma wajen durowarki, wajen lungun nan, a nan ya kamata ki je ki rinƙa yin sallah. Sallah ma da zaki. To ina ga waɗanda suke tallata jikinsu, ina ga waɗanda suke fitowa titi ana cin cingam, ana tafiya, ana kwalisa, ana kaɗa jiki. Sallah ma da ke daga ke sai ubangijinki za ki gana. An ce wurin da aka fi so shine wato inda ya fi ko'ina duhu, ya fi ko'ina ɓuya, in ji Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Kun dai samu gata tabbas. Kafin manzan Allah ya bar duniya ba abin da bai faɗa ba akan harkan mata, kuma ba don wani abu ba dai, dan dai a kare mutuncin, a tsare darajar mutuncin, shine yafi komai. A nan gurin mahallu shahid a hadisin nan, idan har an shar'anta wa mace ta yi sallah kuma a gidanta, sallan ma da za ta yi a gidanta, ba ma a gidanta kaɗai ba, a gidan nata ma ta samu wani wuri wanda yake ɓoyayye, ba ma ɓoyayye ba, wurin da yake mai duhu ne, kuma shine sallar da Allah ya fi so. To ina ga wanda za ta fita yawo? Duk da cewa fa shari'a ta ba da dama, an ce mun karanta da ku kada a hana mata fita masallaci, amma yanzu inda za ki tambaya da mace ta je masallaci da mace ta yi sallah a gidanta wanne fi? In dai zaɓi ne, to gwanda ta yi sallah a gidanta. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ku duba muhimmancin yin sallah a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku duba muhimmancin abi annabi sallah. Amma manzon Allah yake cewa ta yi sallah a gidanta shi ya fi ta zo masallacin. Duk da cewa idan ta zo masallacin ba Allah ta sabawa ba, amma ta yi sallah a gidanta shi ya fi. Dan me? Dan kada ma a buɗe ƙofar ikhtilat, cakuɗa tsakanin wato maza da mata. A wata riwayar hadisi, riwayar Imamu Abu Huraira, kuma da Bukhari da Muslim duk sun ruwaito wannan hadisin, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa: al'ainani tazniyani wa zinahuma an-nazr. A wata riwayar wa zinaha an-nazr, wal udhnani zinahuma al-istima', wal lisanu zinahu al-kalam, wal yadu zinaha al-batsh, wal rijlu zinaha al-khuta. Manzo Allah ya fassara wasu abubuwa ne a jikin mutum Cewa waɗannan abubuwan suna yin zina. Annabi ya ce jama'a, idanuwa ma guda biyu suna yin zina. Duk idan da aka yi amfani da shi wajen kallon haram ya yi zina. Sannan kuma kunnuwa guda biyu ma suna yin zina. Duk kunnen da aka yi amfani da shi wajen jin magana yasasshiya mara kyau tsakanin saurayi da budurwa ko yarinya da wani namiji, an yi zina. Muryar kima da zai ji na fitina, an yi zina. Manzo Allah ya ce harshe ma yana zina. Zinahul kalam, zance yasasshen zance, zancen banza, zancen batsa, zancen rashin kirki, zancen rashin mutunci, zancen rashin tsoron Allah da yake gudana tsakanin maza da mata, in ji manzon Allah, sunansa zina. Hannu ma yana zina. Duk lokacin da namiji ya ɗaga hannunsa ya je ya taɓa matar da ba tasa ba, haramiyarsa, haram ce a gare shi a lokacin bai aure ta ba, to ya yi zina. Taɓa mace kawai. Duk lokacin da mace ta ɗaga hannunta ta kama namiji ko ta taɓa namiji ko ta shafa namiji, to ta yi zina, in ji manzan Allah. Sai kuma yanzu a fitar mun yaya hukuncin matan da suke zuwa su je su zauna a bayan ɗan acaɓa ma har su kwanta a jikinsa. Shi kuma ya za a yi? Idan an ce hannunki kawai in kika ɗauka kika taɓa namiji da ba naki ba, kin yi zina. To ina wanda za ta je ta zauna a gadon bayan ɗan acaɓa? Wallahi wasu hakka faɗa su suke riƙewa. Wata idan ta hau sai ta maƙale shi sosai ta riƙe shi. To su kuma waɗannan fa, yasa mun sha faɗa muna maimaitawa, duk garin da suke wallahi akwai masu wadata suna da dama. Wallahi wajibi ne a nemo irin mashunan nan, keke napep ɗin nan. Mun sha faɗa muna duk shekara sai mun faɗa, ko irin taxi taxi ko bus bus, a rinka ajiyewa mata suna shiga suna zuwa asibiti, suna shiga suna zuwa inda za su je. Amma bai kamata a ce a ga mace, ka ga mace da hijabi da niƙabi, wallahi ta maƙalewa bayan ɗan acaɓa. Kuma mutane suna wannan abun suna jin a jikinsu cewa halal ne, ko kyama ma ba ta yi. Ya goye ki ya zo ya ta taka birki. Yanzu akwai daɗi a cikin wannan abun a ce ka zo ka yi wannan abun, mutum ya zo yana ganin ka, ka zo ka girma ka haihu ka tara yaya, ya zo ce wannan yaran ai uwarsu kullum a bayana take ina kai ta kaza kaza kaza. Mashin fa ko namiji ne ma wallahi ya hau bayan namiji ma haɗa jikin bayi da daɗi. Mu tsaya mu yi magana ta fahimta tsakanina da ku, tsakani da Allah, mu faɗi gaskiya mu huta. Wai dan ana yi a gari ko an saba ana yi, wannan bai zai hana in an zo wa'azi a faɗa ba. Za mu yi ta faɗa sai in an daina. Yanzu wannan samun wannan irin keke napep ko irin adaidaita sahun nan sai gagari mutanen garin nan, duk masu kuɗin garin nan, ko a cikin kumata ma ba za a samu wadda watakila za ta iya saya ba. Nawa ne gaba ɗaya? 300,000 ne da wani abu. Ya yi yawa ko? To masu kuɗi ba suna nan da yawa ba, suna sayan motoci na abin nan. In an saya aka kafe ta aka ajiye ta anan, duk masu zuwa asibiti dan Allah ba za su shiga ba? Za su shiga. To amma masu kuɗin ne ba su da kishi, ba su da kishin 'ya'yansu, ba su da kishin matansu. Ko dan kishin garin ka ma da kishin 'ya'yanka, ai ya kamata a taimaka wa matan nan irin yadda suke shiga. Ki ga mace malam ta taho niki-niki, mai gidanta bayi da hali, bayi da ikon mota, bai mallaki mota ba, kuma yanzu tana naƙuda za ta haihu, ga uban ciki a tattare da ita, kuma babu irin wannan mashin ɗin, dole ta hau bayan ɗan acaɓa fa. Ni akwai wadda na gani ma da ido na wallahi, da mijin da matan suka haɗu a acaɓan, suka jefa ta a tsakiya wai dan kar ta faɗo. Na ce tir, wal iyazu billahi. Ai mata suna cikin wani yanayi na abun tausayi, abun kuttu, abun tasku, abun damuwa. To kun ji dai saƙon annabi ko ba ji ba? An ji saƙon manzon Allah ko? Ko ba ku amsa ba ma ya isa. Yawwa, mala'iku sun ji ai. Na san cewa akwai larura, ban kore babin larura ba, tunda babu ba yanda za a yi, babu ne.
Ba yanda za a yi, tilas. Tunda ya zama larura ba yanda za a yi, sai mutum ya hau, in ya sauka ya ta astaghfirullah daga nan har iyadu. Sannan kuma a nan muke daɗa jan hankalin mata da suke aiki da ya shafi taɓa maza. Kuma ga saƙon annabi a gare ku, manzon Allah ya ce hannu yana zina, duk macen da ta taɓa wani namiji da ba nata ba shi ma zina ne, sai dai inda larura. So ki yi ƙoƙari ki nisanci duk abin da zai kai ki ga maza. Yanzu wata tana aiki a asibiti, aikinta wankin gyambo. Duk wanda ya zo da gyambonsa ita za ta wanke mai, namiji ko mace. Akwai wanda aikinta ɗaukan jini, akwai wanda aikinta allura. Maza su ta zuwa tana kama dantsansu, tana matsawa, tana ta buga hannu, tana ta matsa. Haka mace fa za ta kama maka hannunka tana murɗawa, gyara Alaji, gyara, gyara, jawo, buɗe nan mu gani, na ɗaya nan gurin, kai wannan hannun ban samu. Mace kuma wallahi ko a jikinta ta ji cewa wannan abun ba daidai ba ne ba, abin da yana yar duniya ce ta gama gogewa. Ga namiji ya zo da mutuncinsa da kimarsa, ya zo ya miƙe hannunka, ka miƙa, ka miƙa wa mace. Ba ka ji a ranka cewa wannan abun ba daidai ba ne, ka miƙa mata. To hajiya, ta daidai ina za a baki? Ya miƙa, to nan ɗin yayi. Ha ba wallahi muna da matsaloli da yawa da wajibi ne sai mun ji tsoron Allah mun gyara. Kuma na sha faɗa, ana maimaita a karatu. Jama'a, ku fahimci wani abu guda. Aikata abu wai dan ana yin sa a asibitoci ko wai dan haka muka tashi muka tara ana yi, wannan fa baya mai da shi halal. Mu yi ƙoƙari mu gyara. Namiji ya duba namiji, mace ma ta duba mata 'yan uwanta, shine adalci. Allah ya gyara mana halinmu, Allah ya kiyaye mu. A rayuwar sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama cike take ita ma dam da maganganu da suka yi tsoratar da ya mace cakuɗa tsakaninta da maza. Sabai sun fahimci wannan daga dalilai na shari'a, kuma sun buga misali a aikace a kansu da matansu da 'ya'yansu da danginsu da 'yan uwansu. Ga kaɗan daga cikin dalilai. An ruwaito cewa wata yarinya wata rana ta shiga wajen Nana Aisha. Ku ji wannan hadisin da kyau, 'yan uwana mata. Wata yarinya ta shiga wajen Nana Aisha. Imamu Shafi'i ne ya rawaito wannan hadisin a cikin Musnad ɗinsa. Da ta shiga wajen Nana Aisha, ita wannan yarinyar sai take ce da ita, ya Ummul mu'minin, ya uwar mu'minai Aisha, ai na je ɗakin Ka'aba, ɗuftu bil baiti sab'an wastalamtu rukuna marrataini aw thalathan. Na yi ɗawafi a ɗakin Allah sau bakwai, kuma na sumbanci Alhajarul Aswad sau biyu ko ma sau uku. Nana Aisha ta san a lokacin Makka a cike take, masallacin haramin nan a cike yake dam da maza da mata. Wannan yarinya da ta zo tana ganin ta yi abin kirki ne, abin a faɗa. Nana Aisha ta san dole sai da ta shiga cikin maza, ta yi turereniya, ta yi cakuɗeɗeniya, ta yi al'ikhtilatun da aka hana, kafin ta je ta sumbanci Hajar al-Aswad. Wannan fa dutsen da ake zuwa ana sumbanta, ana cewa ana shan nono ɗin nan, wannan matar ita ce ta zo tana gaya wa Nana Aisha ai sau uku tana sumbantansa. Nana Aisha ta gane cewa lalle duk yanda aka yi yarinyar nan sai da ta shiga cikin maza, ta shiga furmutsu, ta je ta samu ta cakuɗa, ta je ta sumbanci wannan dutse. O bari ku ji abin da Nana Aisha ta ce mata. Ta ce, la ajarakillah, kada Allah ya baki lada, kada Allah ya baki lada, la ajarakillah, kar Allah ya baki lada. Tudafi'ina rijal, yanzu ke haka zaki zo kina ture maza, kina matsayin mace kina shiga cikin maza? Ala kabbarti, yanzu ke kawai ba za ki haƙura ba ki kabbara wa mararti ki wuce, wanda an baki dama idan kin zo wucewa kika ga cewa akwai cinkoso kawai ki yi Allahu akbar ki wuce, amma ki zo sai kin ture maza kin je kin sumbanci Hajar al-Aswad. Kada Allah ya baki ladan wannan aiki naki. Kun ga wannan abu ya munana in hanna na Aisha za ta ce da ita kada Allah shi ba ta lada. Shi a wajen neman yardar Allah ma, a wajen ibada ma ana iya saba wa Allah Tabaraka wa ta'ala.
Jan kunne na musamman ga iyayena mata masu zuwa umra ko aikin hajji. Ku yi nesa da zuwa cewa wai dole sai kun sumbanci Hajar al-Aswad, kun ture maza kun yi wannan, ba daidai ba ne, biɗa ne ma. Dan ba abu ne wanda shari'a ta yadda da shi ba. Namiji ma an hana shi ya je ya angije wani ko ya ture wani dan shi ya samu ya je sumbanci wannan dutse, ballantana ke mace miskiniya mai rauni. An hana. Amma ka je ka ga matanmu, musamman matanmu na Najeriya, irin yadda za ka ga suna turereniya da juna a wajen sumbanta wannan Hajar Aswad ɗin. Da ido na Allah ya nuna min wata rana mun je aikin hajji, wata mace wallahi ɗauko sai ɗaga ta aka yi, ɗaga ta haka ana ta cicciɓawa ana turawa, saboda ta shiga, ai ita tana ga tana da ƙarfi, ta shiga ta ƙarƙashin mutane take shiga. Ki ji tsiyafa ta, in ta sunkuya haka ta cusa kanta, sai ku ji Larabawa nan suna subhanallah subhanallah, dole a bata wuri. Ta cusa kanta ta shiga, sai da ta je ta sumbanci wannan dutsen. Wallahi ganin idona na gani ana ta curo ta, maza kuma suna ɗauke da ita. Kin gani in dai mutum a sama yake, ai ba inda ba a taba ba a jikinsa. A turo ta yadda kika san an ɗauko makara, irin ana turawa haka ana miƙawa, ko an ɗauko kaya ko wani abu ana turawa ana ta miƙawa ana turawa haka ana ta abin nan. Kuma tana saman fa, tana hannun maza, tana kiran ƴan uwan, tana wance na fata ba, na fata ba, wance na sha ba ba ta damu ba. Ai wani abu malam, sai matar Bahaushe da Bafulatani, Allah rufe asiri, rashin sanin kishin kai kam. In zo an kanmu dai sai dai a shafa fatiha a kwana kawai. Kuma ta koma tana yi wa 'yan uwanta mata alfahari. Matanmu za ka ga galiba in za su shiga harami sai an tsaya a wajen harami tukunna an ci ɗamara. Tsaya ki gani, ki ɗaure gyalanki sosai, ta ci ɗamara, ta ɗaure ƙugunta gida biyu, su yi layi, wance ki riƙe ni kakki sake ni, haka za ki gani. Maganan hijabi dama Allah ya ji kansa, ta kwaikwaye shi haka ake yi, za su shiga layi. Idan sun samu wani balarabe, rubabben rubabben balarabe mara ƙarfi, bangaje shi ake a wuce. Ba wanda za ka ga suna wannan abun kuma wallahi irin matanmu na Najeriya da matan sauran ƙasashen Afirka ɗin na galiba, kai na Najeriya ma sun fi yawan yi. So da Allah tun da kun zo makaranta kuma kun saurara, a yi ƙoƙari a gyara. Dan an ce ya halatta a yi ɗawafi tsakanin namiji da mace, to kuma ba cewa aka ya halatta mace ta je tana tura maza tana abin nan ba. Akwai kuma waɗanda suke zuwa su kuma shirme su ma, kai Allah da ya kyauta, Allah ya kyauta, Allah ya gyara mana halinmu. Wannan al'umma tana buƙata a yi mata wa'azi, a faɗakar da ita. Wata kuma idan ta zo za ta yi ɗawafinta, sai ta samu wani mutum da ta ga mai sauri ne, sai ta sa hannunta ta riƙe kafaɗarsa tana bin sa. Ba ta fasan shi ba, ba dangi ba, ba ɗan uwa ba, ba miji ba, ba kowa ba, an haɗu, tunda ta ga mai sauri ne, mai ƙarfi ne, bari ta bi shi, in ta riƙe shi duk inda ya shiga tana bin sa. Wata kuma ƙugunsa za ta riƙe, ihraminsa ta ƙugunsa shi za ta riƙe, ya rinka zagayawa da ita. In mijinki ne babu laifi, in babanki ne ba laifi, in ƙaninki ne ba laifi, in yayanki ne ba laifi, amma haka kawai ki ga mutum ba siɗiɗi ba saɗaɗa, kawai ki zo ki riƙe shi ki ta bin sa. Idan an yi cunkoso ya danno ki, ke ma ki danna baya. Haba yar uwa, ki ittaqillah, ki ji tsoron Allah, ki tuna rayuwarki a kabarinki da kwanciya da gamuwa da Ubangiji. Wannan kenan. Sannan Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yadda, kamar yadda ya zo a riwaya, mutum ne mai tsananin kishi. Ku saurara ku ji, idan an tambaye ku a cikin sahabbai waye ya fi masifar kishi na matansa, to Umar ne. Akwai riwaya ma da ake faɗa, Umar ɗan Khattab ko ƙuda ya gani namiji a gidansa sai ya kore shi. Ƙuda kawai, abin mamakin ma ya zai iya gane namijin ƙuda. To saboda wai tsabar kishin Umar bai yadda a shiga masa gida ba. Ba irin gidanki ba ne kamar tasha. Eh, ba irin gidanki ba ne kamar tasha, ba irin gidanki ba ne kamar kasuwa, ba irin gidanki ba ne kowa yana shiga. A'a, shi Umar bai yadda da wannan ba sam, kuma yayi koyi ne da Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Umar ɗin nan fa ta dalilinsa ne aka saukar da hijabi na mata ma gaba ɗaya.
Wannan hijabin da kuke sawa, waye sababinsa? Umar ɗan Khattab. Dalilinsa ne. Shi yake cewa yanzu ya manzan Allah, kowa yana shiga gidanka. A lokacin ba a saukar da hijabi ba. Yadkhulu alayka albarru wal fajir, da mutumin kirki da mutumin banza, kowa da kowa ya shiga gidanka ya manzan Allah, ai da ya kamata a umarci mata su rinka sa hijabi. Shi ya ba da shawara ya ce wa manzan Allah ya ce wa matan su rinka sa hijabi, matan musulmi ma su sa hijabi. Kawai Allah ya saukar da Alƙur'ani ya goyi bayan ra'ayin Umar. Dan shi yasa ya zama yana cikin muwafaqatu Umar, abubuwan da Umar yayi Allah ya datar da shi. Anas dan Malik ya ruwaito hadisi ya ce wata rana Umar dan Khattab ya ce ya Rasulullah, ya manzan Allah, kowa da kowa yana shiga gidanka, falau amarta ummatul mu'minina bil hijabi, ina ma da ka umarci ummatul mu'minina su rinka sa hijabi. Kawai sai Allah madaukin sarki ya saukar da ayar da take magana akan wajibcin mata su sanya hijabi su rufe jikinsu. Wannan hadisin sahihi ne, Imam al-Bukhari ne ya ruwaito shi a cikin sahihinsa. Kun ga ashe Umar yana da rabo, yana da babban kaso wajen taimakawa na sa mata su rinka sa hijabi. Umar shine aka samu riwaya ingantacciya kamar yadda malamai suke faɗa, ya hana sahabbai da tabi'ai su rinka shiga masallaci ta ƙofar mata. Shine mutumin na farko da ya tashi ya tsawatar, ya ce daga yau kada maza su rinka shiga ta ƙofar mata, kada mata su rinka shiga ƙofar maza. Dan me? Dan ya hana ikhtilat ɗin nan da muke magana. Duk yanzu maganganun da nake ina kawo hujjoji ne da dalilai da suke haramta mana cakuɗa tsakanin maza da mata, saboda haɗarin da yake jawowa. Daga nan kuma sai zina. Ya ce mata ƙofar su kaza, maza ma ƙofar su kaza. An ruwaito an gaya wa Nana Sauda, Sauda bintu Zam'a al'amiriya, matar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Aka ce da ita Sauda, ala tahjibina ay ala tahujjina wa ta'tamirina kama yaf'alu akhawatuki? Ya ke Sauda, Sauda ɗin nan mata annabi ne, tana cikin dattawa cikin mata annabi, tsohuwa ce mai shekaru da yawa, tana da girman jiki, kuma mata annabi ne, sunanta Sauda bintu Zam'a, shine Bahaushe ke cewa Saudatu. Aka ce ya ke Sauda, ke kan ba za ki je ki umra ba, ki je ki aikin hajji kamar yadda 'yan uwanki sauran matan annabi suke zuwa suke yi? Sai Sauda take cewa a qad hajjtu wa tamartu, ni na riga na yi hajji na kuma na yi umra na. Fa amarani Allahu an aqirra fi baiti, dan haka Allah ya umarce ni na tabbata a gidana, da ya ce wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj al-jahiliyyati al-ula. Mai riwayar hadisin yake cewa wallahi wallahi ya rantse da Allah, ma kharajat min babi hujratiha hatta ukhrijat janazatuha radiyallahu alaiha anha. Wallahi na Sauda tunda ta faɗi wannan maganar bata sake fita ba daga ɗakinta, ta fita daga ƙofar ɗakinta wallahi sai ranar da aka ɗauki jana'izarta. Tana gida har ta mutu. Ba irin ki ba ne a yawe, kullum faɗanki da mai gidanki fita unguwa, ba kya iya zama, yanda kika san gidan ƙaya kike, kamar allura ake soka miki. Bini bini da an gayyace ki sai kin je, har inda ba a gayyace ki ma zuwa kike yi saboda tsabar son yawo. Kin ji Sauda matar manzon Allah da aka ce ku koyi da su, cewa aka yi ta je ta yi aikin hajji da umra, ta ce yau ai na yi hajji na yi umra na, me zan daɗa komawa, na riga na sauke nauyi, ni kam Allah ya ce in zauna a gidana in tabbata a gidana. Haka ta ci gaba da zama a gida, bata sake fita ba wallahi sai da mutuwa ta zo mata, aka zo aka ɗauki gawarta. Sai ki gwada ki gani za ki iya ko ba za ki iya ba. Ke yanzu a unguwarku gaba ɗaya samarin titin kuma duk sun san ki, samarin layin ku sun san ki, kai masu shagunan kasuwar garin kuma duk sun san ki. Da an ce an yi auren wance sai a ce yanzu wance yarinya nan da take zuwa mana shago yanzu an yi aurenta.
Mai yawon nan ko ina ta je sai ta zagaye shagunan garin gaba ɗaya, duk inda ta je kasuwa sai ta zagaya. Wani ɗalibi na yake bani labari, ɗan kasuwa ne, ya ce malam ku rinƙa wa'azi wa mata. Ya ce mata suna da matsala. Ya ce wallahi malam ni shaida ne, akwai matar da idan ta zo shagona misali za ta yi sayayyan kaya, tana zuwa abin da za ta fara yi, tana shiga shagon, kai wallahi zafi ya dame ni, zafi zafi, sai ta yaye hijabin gaba ɗaya ta cire shi ta rataye shi. Kun ga shaidaniya ko? Shaidaniya da hijabi kenan. Tana shiga abin da za ta fara kira zafi zafi, sai ta cire hijabin ta rataye shi. Haka za ta yi ta tsintan kaya, ta ɗauko atamfa, ta ɗauko lesi, ta ɗauko shadda, ta ɗauki takalma, ta ɗauki jaka, ta ɗauki mai, tana haɗa kaya wai ta zo sari. Kuma matan nan abin mamaki daga wani gari take tahowa ta zo wani gari sari. Ta yaudari mai gidanta ya ba ta dama. Allah ya sa maza da suke barin matan suna zuwa kasuwa sayayya su ji wannan wa'azin don su yi taka tsantsan, saboda akwai matan da suna ha'intan mazajensu. Ga mace ta je sayan zobe, ta miƙa hannunta ga mai sai da zoben wai ya gwada mata zoben. Zobe fa, common zobe fa, sai ta bashi, sai ya sa mata zoben, ya sa mata ya yi daidai. Mace ta kai ɗinki wajen maza. Kwanan nan dab da wannan wani yake gaya mun, ya ce gaskiya mata ɓarnar da suke ta yi yawa. Ki ga mace akwai teloli mata amma ba za ta kai wa teloli mata ba, su ce wallahi ni na fi gane wa ɗinkin wane. Eh, kin fi gane ɗinkin wane saboda kina da fitina. Da ma kai masa ɗinkin za ta yi ma bata je aka gwada ta ba da ɗan dama dama. Amma akwai matan da su zuwa suke namiji yake gwada ta. Namiji ya ɗauko tef, tef fa da ake auna namiji, ya auna ta, ya auna wuyanta, ya auna kafaɗarta, ya auna kaza ɗinta, ya auna kaza. Idan ɗinkin mai shape ne za a yi sai ya auna ta. Ko ba a yi? A gaya mun, ƙirƙira na yi na faɗa? Eh, ana yi. Da yawa akwai matan da suke, na tabbatar akwai wanda ba sa yi, Allah ya kiyaye su. So ya kamata ku ji tsoron Allah, a samu mata da yawa masu ɗinki, kuma mata su rinka kai wa 'yan uwansu mata ɗinki. Shi ya fi tsafta, shi ya fi mutunci. Ɗinkin ki tsiraicinki, ya kamata ki je ki ba wani tela namiji, shi zai je yana miki ɗinki, ya riga ya san shape ɗinki, ya san yadda kike. Rigarki, rigarta ta yage ta ba wa tela namiji ya ɗinke mata. Zanin ta ya farke ta ba wa tela namiji ya ɗinke mata. Har kayan da ba a fitar da su tela namiji suke ba wa ke wannan. Da kuma mata masu ba da wanki, kuma yau zan bi ta kanku. Masu ba da wanki da guga, Allah ya hore Alaji yana ba da kuɗin wanki da guga. Akwai kayan da ba a ba da su wanki da guga, ku ji da kyau, ba mutunci ba ne. Atamfa za ki iya bayarwa, riga za ki iya bayarwa, zaninki za ki iya bayarwa, hijabinki za ki iya bayarwa, doguwar rigarki da ke sallah da ita za ki iya bayarwa. Amma akwai underwears, akwai kayan ciki, akwai kayan bacci, kayan kwanciya na bacci. Iya tonan asiri, iya wulakanci, iya rashin kirki. Mace ta ɗauki kayanta na bacci ta je ta ba wa wai mai wankin mijinta kayan bacci. Abun ciwo kam, abun ma abun da ya fi komai muni ma, akwai waɗanda har wanduna ma suna bayarwa. Ki ga mai wanki ya je ya tattaro ya haɗu da wannan. Wani irin rashin tarbiyya ne wannan? Wani irin rashin ya kamata ne wannan? Wani irin maguzanci ne wannan? Wallahi mace mai tsantseni daidai takalminta tana jin nauyin ta ɗauka ta ba wa shushaina ma ya duba ya yi mata gyara. Takalmi wallahi sai ta ji ɗaras kafin ta bayar. Amma ina, da Allah ku yi ƙoƙari ku gyara, ku kiyaye. Akwai riwaya da ta zo daga Ali bin Abi Talib. Wata rana yana inkari, yana faɗa akan cakuɗa tsakanin maza da mata. Yace ala tastahayuna, ala tagharuna an yakhruja nisa'ukum. Yanzu ku mutane, ku yanzu ba kwa jin kunya, kuma yanzu ku ba ku da kishi, matanku suna ta fita. Maza kun yi sakaci, kun bar matanku suna yawo suna fita, yanzu ba ku da kunya, ba ku da kishi, matanku kullum a titi, in ji Aliyu bin Abi Talib.
Yace fa innahu balagani anna nisa'akum yakhrujna fil aswaqi yuzahimna al'uluj. Labari ya zo min cewa kuna barin matanku suna fita kasuwa. To, ga bulala tana sauka fa. Ali bin Abi Talib ya ce labari ya zo min cewa kuna barin matanku suna shiga kasuwa, suna cakuɗa da al'uluj. Al'uluj jam'i ne na al'ilju. Al'ilju ana nufin mutum namiji kafiri ko kuma ƙaton mutum. Kamar ya ce kuna barin matanku suna zuwa suna cakuɗuwa da ƙatti, shine al'ilju, jam'insa al'uluj shine ƙatti. Aliyu bin Abi Talib yake faɗin wannan. Allah ya ji kan Ali bin Abi Talib, da zai zo wannan zamani da ya yi kuka ya zubar da hawayensa. A zamanin da ma matan ne ma wasu ma suke da shaguna ma a kasuwa. A zamanin da wata ma da cakuɗa da mazan ma da sai da abinci ma da nan ta haɗa kayan aurenta. A zamanin da sai ta dama musu hura ta ɗauka ta kai musu ta tsuguna ta ba su su riƙe kuɗinta. Kullum tana haɗe da maza, ba abin da bata sani na maza ba. A irin wannan zamani da Ali bin Abi Talib ya zo, Allah ya sauƙe. A zamanin da matan suke kokawa da su da maza wajen aiki. A zamanin da ake shiga mota ɗaya, mace ta yi tafiya mai tsawo daga gari zuwa tafiya mai nisa, su zauna kujera ɗaya da namiji, tafiyar awa 5 awa 6 a cikin bus, bacci ya kama ta ta kishingida ta ɗan raba jikin namijin, shi ma gyangyaɗi ya kama shi ya kishingida ya raba jikinta. Duka wannan al'umma suna aikata wannan. A zamanin da karantu ake cakuɗa tsakanin maza da mata, akwai inda kujeru ma ɗaya ne. Mutum uba yana ji yana gani, ba kunya ba tsoron Allah, babu kishin 'yarsa musulma, ya ɗauke ta ya kai ta makarantar da suke haɗuwa da maza da mata. Yarinyarsa ƙarama ba ta waye ba, ba ta san fitina ba, a je a kai ta cikin maza ƙatti su wayar da ita, su koya mata dukkan tsiya, a koya mata karanta littattafan soyayya, a koya mata rubuta wa maza wasiƙu, a koya mata gaisawa da maza, a koya mata, a koya mata, wai da sunan ta tafi boko. Ga makarantu nan na mata zalla masu tarbiyya, mutum ya ɗauke 'yarsa ko 'ya'yansa mata ya kai su don a tsare musu kimarsu da mutuncinsu kafin su zo su yi aure. Mutanenmu ba sa yi, ba komai ba ne ba aurensu. Ku shiga jami'o'i ku je ku gani yanda mace take wulakantuwa sai wacce ta samu tarbiyya. A ga mace ta fito da daddare, ta yi karatu, ta yi karatu, ta gaji, kawai sai ta buga saurayinta, da Allah mu haɗu a waje kaza. Jami'a ne ba kowa, yan cikin gari sun fita sai ɗalibai kawai. Kaga yarinya da daddare ƙarfe 10 na dare tana zaune daga ita sai saurayinta. Ita za ta shiga kanti ta je ta sayo musu lemo, ta sayo musu biskit. Wallahi tana ɗaukan biskit tana ci, tana miƙa masa a baki yana ci. Kuma 'yar Bahaushe musulma, watakila ma ba Fulatana. Wai duk wannan ai wayewa ne. Ga yarinya suna yawo tana haɗa kafaɗarta da kafaɗarta da namiji. What man can do, women can do better. Ai wai duk abin da namiji ya yi, mace ma za ta iya yi. Ga yarinya an zo wani abu wai shi group discussion, an haɗu an haɗa jiki, ana hira ana karatu, rabi hira rabi karatu. In an yi abin dariya ta tafa masa. Da idona na kori wata yarinya kamar in buge ta da idona ɗin nan da daddare, wallahi wajen ƙarfe 11 na dare na ganta a wata makaranta. Ta zo ta zauna a tsakiyar maza guda biyu, a irin 'yan ƙananan bencunan nan da ake zama, ita na tsakiyansu. Idan wani abun dariya ya yi sai su angije ta, sai ta tashi, sai ta miƙe, sai ta kwanto kansu, sai ya tura ta, ya sa hannunsa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wallahi lokacin da na ga wannan abu sai Sai na ji wani ras gabana ya faɗi. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma wallahi abun bakin ciki, yarinyar nan da hijabinta. Na kasa hakura, sai da na tsaya a mota na fito, na ce ke ku yar gidan waye, ku kuma yan ina ne? Na mata kaca-kaca, da wani katako ma a wurin da sai na buga mata in yi maganinta. Na ce yanzu ke baiwa Allah, babanki mamanki sun baki dama kin taho karatu da sunan kina neman ilimi, a biya miki kuɗin makaranta, a biya miki kuɗin katin waya, a biya miki kuɗin asibiti, a biya miki kuɗin abinci, a biya miki kuɗin registration, a yi miki kaza. Suna can suna murna yarsu ta taho karatu. Kin zo kin ha'inci iyayenki, kin zo kin bari yara haɗuwar makaranta sun zo suna taɓa jikinki, suna ɓata miki lokaci. Yanzu wannan in mijin da zai aure ki ya zo ya gani ko aka ba shi labari, kina jin zai dawo? Na juya kan yara na ce yanzu ku yanzu abin da kuke mata ɗin nan ku biyu, wannan ya nuna ba aurenta ma za ku yi ba. Ai dole dai mutum ɗaya ne zai aure ta. To wannan ya taɓa ta, wannan ya taɓa ta. Kun ga adireshi alama ne na cewa ma ba aurenta za su yi ba, kawai yan tamore ne. Ba daɗi wallahi. Kuma matan su suke faɗawa cikin hali na ƙasƙanci wallahi. Namiji da kike gani, na sha gaya muku a karatu, wallahi ki ji tsoron Allah, ki ji tsoron yaudarar namiji. In gaya miki gaskiya, kuma ki karanta namiji karatu na tanutsu, ki zuba shi a faifayi, ki karanta shi ɗaka da waje, ki fahimci ya yake tukunna kafin ki sake jikinki. Lalle ya ku iyayena mata, wa'azi da faɗakarwa na musulunci babu abin da zai gyara ku sama da shi. Zamananci da rayuwa irin ta boko da aƙida ta boko, mu 'yan boko ne, mu 'yan kaza ne, wallahi ba zai kai ku komai ba. Allah wadaran bokon da ba a riska addini a cikinsa ba, ba a sirka addini a cikinsa ba, ya zama asara, ya zama yahudanci. So ku riƙe wa'azukan da malaman musulunci suke muku don kima ku ta tabbata. Alal aƙalli kwa tsare darajar 'ya'yanku da jikokinku da za ku haifa. Ku rinka bin hanyoyi da kafofin yaɗa labarai da na kallo da na ji waɗanda suke faɗakarwa dangane da rayuwar mace a musulunci, waɗanda suke tsoratarwa dangane da haɗarin alaƙar mace da namiji, alaƙa ta haram, waɗanda suke faɗakarwa dangane da haɗarin yaɗuwar fasadi da barna a cikin wannan al'umma. Shari'ar musulunci, ya ku iyayena mata, ba shari'a bace da ta matsanta muku, shari'a ce da take son ku, kuma ba ku da wani addini da ya mutunta ku sama da addinin musulunci. Akwai waɗanda suna da gajeren tunani, gani suke musulunci ya takura musu, amma ga mata 'ya'yan arna suna yawo babu hijabi, suna yawo komai nasu ana gani, ta sa siket ta matse jikinta, ta sa riga matsatsiya, tana yawo a gari, ta yi ba yawo ba ɗan kwali. Wai wannan ai ana ganin shine morewa, shine ci gaba. Wallahi ba shi ba ne, ba shi ba ne, kwata kwata ba shi ba ne. Ku sanya Allah a cikin zukatanku, ku nisanci duk abin da zai fusata Ubangiji akan rayuwarku, ku nisanci duk ramin da za ku iya fadawa na fushin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Kada ku yadda ku zama masu taurin kai akan dokokin Allah. Ya ku iyayena mata, ku sani cewa kuna da ƙofofi na shigan shedan a jikinku da yawa. Ku sani cewa ya ku iyayena mata, babu abin da yake saurin halakar da ku irin shedan. Inna shaitana lakum aduwwun fattakhiduhu aduwwa. Lalle shedan abokin gaba ne a gare ku, ku riƙe shi a matsayin abokin gaba. Shi yasa musulunci yayi ƙoƙari ya hana, ya haramta cakuɗa tsakanin ƴa mace da namiji. Sannan kuma musulunci ya hana a keɓanta tsakanin ƴa mace da namiji, a shiga wuri a keɓance, a yi halwa kenan. Sannan musulunci ya hana yin tabarruji da bayyana ado da kwalliya, a caɓa lalle a fita, a fesa turare a fita, duk an hana. A yi ɗinki mai fitar da shaf na jikin mace a fita ana yawo a titi, duk wannan bai dace da ku ba a matsayinku na matan musulmi. Za ku iya yin wannan idan kun yi aure kun koma gidajenku. Shi yasa musulunci ya ce maza su kare ganinsu, mata ma su kare ganinsu. Shi yasa musulunci ya haramta ku yin gwalangwaso da zance, karya harshe yayin da za ake yin magana. Shi yasa musulunci ya haramta mace ta yi tafiya ita kaɗai ba tare da muharraminta ba, tafiya ta kwana da yini haramun ne don a tsare mutuncinku da kimanku. Shi yasa musulunci Ya haramta a daina shiga kanku, kamar yadda hadisi sahihi ya zo muka karanta. Manzo Allah ya ce ku daina shiga kan mata, ku daina shiga kan mata. Wani ya tambaya ya ce ya manzan Allah, ara'aital afara'aita ko ara'aital hamu, ya manzan Allah ya yi magana kanin miji kuma? Manzan Allah ya ce kanin miji, kanin miji mutuwa kenan. Ya ce alhamu almautu, barnar da kanin miji zai yi kamar yadda mutuwa in ta shigo gida take barna, take ɗauke rayukan mutane, haka kanin miji yake yi. Ba a sakewa da kanin miji. Kar ki yadda kanin mijinki ya shiga jikinki, kada ki yadda kanin mijinki ya saba da ke yana wasa da ke, kar ki yadda kanin mijinki ya zo yana keɓanta yana hira da ke. Muna da labarai da yawa kanin miji ya yi wa matar yayansa ciki. Eh, ƙwarai da gaske, kanin miji ya yi wa matarsa ciki, ya yi wa yayar matar yayansa ciki, saboda sakaci irin na Bahaushe, wai ana da aƙidar wai wasan kanin miji. Wannan maguzanci ne, babu wani wasan kanin miji a musulunci. Yaro balagagge zoge da shi ƙato kaya guda ya zo ya zauna miki a gida ya miƙe miki kafa, wai ai kanin mai gidanki ne. A'a, ɗauko hijabi ki saka daga sama har ƙar, ki nemi safa ma ki saka ta ƙafa har ta hannu, ki sa niƙabi ki rufe kirif. In ma magana za a yi, ai ta yi a haka, bai zai ga komai ba sai dai ya ga tsumma. Idan kika yi masa haka kwana biyu, kwana uku, sati ɗaya, sati biyu, zai ce kai wallahi anti bata gane ba, ya daina zuwa kenan. Akwai matar da ni burge ni ta yi, idan suka zo mata kannan mijin irin yan gargajiyan nan ne wadda ba su da addini, sai ta ce lafiya, ya gajiya, kuna nan, tana nesa, ya aka yi lafiya? A mun zo ne, mun zo hira ne. A'a wallahi ina da aiki, ku yi haƙuri. Sai a je a kai karanta wurin matar mijin, wajen uwar mijinta, a ce ai ta kori kannan mijinta, a zage ta. Matsalar da mata suke abin nan kenan, wai surukarki sai ta je ta turo 'ya'yanta maza balagaggu su rinka zuwa gidanki, wai su rinka zuwa suna hira da matan iyayensu. Wannan gargajiya ne, ba addini ba ne. Ku ji tsoron Allah ku gyara. Kuma duk mu ne muke yi, mu ya mu ɗin nan mu muke aikatawa, sai mu ji tsoron Allah mu gyara. Ana nuna mun lokaci yayi, za mu haƙura sai gobe insha Allah za mu kammala. Abinda muka faɗa na daidai a wannan babi muna fatan Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure ko tuntuban harshe ina fatan Allah Ubangiji ya rangwanta mana insha Allah ta'ala. Allah ya sa mana albarka a rayuwarmu, kuma ya sa wannan maganganu su shiga cikin kunnuwan ku, ku yi aiki da su. Idan kuka yi aiki da su mun ci nasara, mun ci riba, mun samu lada, kuma al'umma za ta gyaru. Idan ku kuka zo kuka sha rana, kuka sha zama, ba ku yi aiki da abin da ake faɗa ba, to gaskiya an yi asara, ba ƙaramar asara ba.
اقرأ كتاب الله ترق جنانه وتنل عظيم